Tabbata ga Allah. Muna gode masa bisa dukkan ni'imominsa. Muna neman gafararsa bisa zunubanmu da kurakuranmu. Muna neman taimakonsa akan dukkan sha'aninmu. Muna neman shiriyarsa. Muna neman ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da sharrin munanan ayyukan da muke aikatawa. Duk wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, babu mai nasarar batar da shi. Duk wanda ya batar, babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa tabbas babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a cikin ayyukansa da gudanarwarsa da sunayensa. Ba wanda yake kamanceceniya da shi a kowane lamari irin nasa na Ubangiji da yake ɓanta da shi, kuma ba shi da kishiya, ba shi da kini. Muna shaidawa tabbas shugabanmu, abin ƙauna a gare mu, kuma jagora farin idanu, Muhammad ɗan Abdullahi, manzo zaɓaɓɓe a wurin Allah, wanda Allah ya aiko shi zuwa gare mu, kuma ya isar da saƙon da aka aiko shi da shi, sannan ya sauke amanar da aka ɗora masa, sannan ya wa'azantar da al'umma, ya yi nasiha. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka masa da dukkanin sakamakon da ya saka wa annabawa da shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ‘yan uwa masallata, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗaya daga cikin hadisansa mashahurai wadda Imamul Bukhari ya rawaito da wasu ma daga cikin marawaita hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana wasu mutane guda bakwai da ya ba su shaida na tsoron Allah tun daga nan duniya. Sai kuma ya faɗi daga cikin irin dalili ko sakamakon da tsoron Allah Maɗaukakin sarki zai haifar musu gobe alƙiyama. Dama muna da labari yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana. Akwai firgici, akwai tsoro a cikin kabari. Akwai firgita, akwai tsorita, akwai ɗimuwa a ranar tashin alƙiyama, saboda mutum zai ga abin da bai taɓa tsammani ba. Shine Allah dan ya kwatanta mana mu gane misalin irin yanda a nan mai naƙuda take fama, amma a ranar tashin alƙiyama saboda bala'in da yake wannan yinin, mai ciki, mai naƙuda za ta aife bata san ta aihu ba, sannan za ta tsallake ta bar abin da ta haifa ba ta shi take yi ba, saboda bala'in wannan rana. A cikin nau'in azaba da bala'in da ya shafi kowa a wannan yinin, akwai zafin rana da Allah yake kawo shi kusa da kan ɗan adam, wadda wannan kafin a yi hisabi. Shi yasa da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa'azantar, yayi nasiha akan me? Dan kar wannan bala'in ya same ka a ranar tashin alkiyama. Tun daga nan duniya an baka garkuwa wadda za ta kare ka daga wannan masifar, ya rage gare ka in ka yi riko da ita ka tsira, in ba ka yi riko da ita ba ka zamanto cikin masu wai kaito, ‘yan ya laitani kuntu ma'ahu fa afuza fauzan. Wani ana maganar a duniya kenan, in an je lahira babu dawowa. Su waye wa'annan mutane guda bakwai da Allah ya aminta musu bala'in ranar tashin alkiyama, kuma a inuwar al'arshin Allah mai girma Allah ya inuwantar da su bala'in da ake su suna rumfa kallo suke? Da haka kamar misali A filin bal ne, a ƙasa ana turmutsutsu, ko an saru wannan ko an tura wannan, kai kana rumfa kana sama, hankalinka a kwance a kujera. Su ma ranar tashin alƙiyama suna rumfa ta al'arshi a wure mai daraja, al'arshin Allah maɗaukakiya, Allah ya ajiye su a nan, kallo suke na bala'in da yake faruwa da wanda suka yi san rai daga cikin musulmai, ba ma wai waɗanda suka yi shirka daga ciki ba, a'a, mai san rai, mai kuskure, kafin a kai ga masa hisabi. Wayannan mutane guda bakwai. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai shugaba mai adalci. Shugaba mai adalci ba sai wanda aka ɗora a ƙololuwa ba, ko a wani mataki na tsakiya, ko a wani mataki na ƙasa, ko zuwa aka yi aka ce za a toni lambatu, an ba da mita 10, to a nan za a ga adalcinka a cikin leburorin da aka sa ka wakilta. Ka ba su kuɗinsu daidai, an yi aikin bisa ƙa'idar da aka baka, ko kuma babu adalci a ciki. Saboda kullum in ana maganar adalci, shugaba mai adalci, to muna tafiya hankulanmu suna zuwa ƙololuwa, zuwa ga wasu kujerun da muke ga su kaɗai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wa haƙƙi. Akan jagoranci, kowa a cikinmu akwai gwargwadon abin da aka bashi na jagoranci da ake so a gane adalcinsa a ciki. Wallahi ko garken dabbobi ne aka ɗora ma alhakin ga kayan abincinsu kana ba su suna ci, amma ya zama a garken akwai akuyarka ko saniyarka da in ka zo bayarwa za ka zuba wa garke, ita za ka ware ta gefe saboda wannan taka ce, to babu adalci a ciki. Da haka jagoranci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hatta gidajenmu, ya faɗa mana dukkaninmu masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu a kayan kiwon da aka ba mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shugaban da ya adalci a tsakankanin waɗanda yake jagoranta, gobe alƙiyama Allah zai sa shi a inuwar al'arshi. Kaga shugaban da baya adalci, ba kamata ya ka taimake shi ta hanyar da zai ɓata ba, addu'ar alkhairi ya kamata ka masa, Allah ya shirye shi, kai ma ba za a rasa kurakurai a tattare da kai ba, sai ga kai ma wani ya ma wannan addu'ar kana raye ko bayan baka da. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutanen da za su shiga wannan alfarma ta inuwa na gobe alkiyama, Allah ya tseratar da su daga wannan bala'in zafi, shine matashi wanda ya rayu cikin bautar Allah madaukakin sarki. Yana cikin matasan da ya yadda da faɗin Malam Abdurrahman, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. Yana bautawa Allah ala basiratin, a bisa ilimi, sannan rayuwarsa ta ƙare akan bautar Allah madaukakin sarki. Babu shirbici irin na rayuwa, babu shirbici irin na matasa. Yau ‘yan mata a can, gobe fati a can, gobe ƙauyawa a can, a yi amfani da waya ta can, a yi ƙaryar registration a can, a yi wannan a nan, a'a, duk wani wurin tsilla-tsilla shi bayi nan, ya taƙaita rayuwarsa akan tsari na bautar Allah madaukakin sarki. Shi yasa da Allah ya ce dangane da sha'anin ado da kwalliya na mata, sai aka ce kar ku yi ado, kar ku yi kwalliya, ku fito waje kuna bayyanawa irin na jahilan farko. Wannan jahiliyar ba ta ƙarewa, a yanzu ma jahiliyar da muke ciki ta tsallaka jahiliyar zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatil ula. Saboda wannan jahiliyar da ɗabi'a ta jahiliya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana matashi sai ga ba zai iya zama a garin Makka, can ana garaya, can ana dunduma, can ana kalangu, nan ana kokuwa, Ba zai iya zama yana kallon wannan ɗabi'un ba. Can da manya mata suna shayar da su giya, suna zama a mararsu, wannan yasa ya zaɓi zuwa kogo ya je zauna don ya bauta wa Allah cikin tsarki. Idanunsa ma bai kalla ba, balle yayi sha'awa, balle abin ya raɓe shi. Wannan rayuwar ita ce irin rayuwar shabun nasha'a fi ibadatillah. To haka ya kamata a samu matashi. Amma za ga abokansa za a iya ce ma ba ƙauye, kai ka takura kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita mutuwa 60 aw 70, yanzu shekarar ka 22 ka makale a masallaci, kana da sauran 39 sannan ka fara tuba. Ita ko mutuwa ba babba ba ƙarami, kuma ba ta ba da notice. Na uku shine mutumin da zuciyarsa ta rataye da masallaci. Mu gane wani hikima da adalci irin na Ubangiji. Anan ba a ce matashin da zuciyarsa ta rataye da masallaci ba, a'a, sai aka ce mutumin da zuciyarsa ta rataye da masallaci. Wani yana yarinta rayuwarsa yake, sallar ma bata dame shi ba. Wani yana tsakiyar rayuwa, hada-hada da kujiba kujiba kawai ake yi. Amma za ga akwai wanda sai girma ya zo, wani sai bayan ya yi ritaya sai a zo a zama ladan a masallaci, sai a zo a zama masu hidima a masallaci. To ya shiga ƙarƙashin wannan, ko a ƙarshen gaɓar rayuwarsa wannan ɗabi'ar ta same shi, ya shiga cikin wannan alfarmar. Wadda zuciyarsa ta rataye da masallaci, ya zamanto ina za ka same shi masallaci, amma jama'a ba irin zamanmu na yanzu. Masallaci ya zama daba. Za ga hatta masallatayenmu, harabobin masallatayenmu an ajiye bencina na zama dindindin. A gulmar wannan, a zagi wannan, wannan ya wuce, a kawo labarin wannan, da kai da kake wannan hirar, da wannan gulmar, da wannan ɗabi'ar a harabar masallaci ɗaya kake da wanda yake a mihrabi a gidan liman, saboda dukkaninsa masallaci. Allah ce wa tahir baitiya lit-ta'ifina wal-akifina wa ruk'i sujud, wuri ne na ibada. Har in ba za ka je masallaci dan ambatan Allah, dan karatun Alƙur'ani, dan yin sallah ba, ya zama wure ne na gulma, wure ne da za ka zauna a masallaci ma ka buɗe waya kana kallon batsa, iyazan billah, baka daga cikin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. A maimakon lada sai dai ma alhaki ya biyo baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane guda biyu wadda suka haɗu suna ƙaunar juna dan Allah, hidimar Allah ne ta haɗa su, ba wai sai sallah ko wani al'amari ba, a'a, haka kawai ka ji kana ƙaunar ɗan uwanka dan Allah, ba dan tanadin kai mu'amalar zai ma wata alfarma ko zaka kama ƙafarsa ko dan wata maslaha ba, tsakani da Allah kake ƙaunarsa, tsakani da Allah yake ƙaunarka, sai kuka haɗu akan wannan ƙaunar sabida Allah, da kuka tashi rabuwa ma kuka rabu sabida Allah. To wayannan mutanen da ƙauna ta shiga tsakaninsu sabida Allah ba don wata manufa ba, to ranar alƙiyama Allah zai sa su a inuwarsa. Shine sai mu ga wata mummunar ɗabi'a da ta shigo mana a yau. In za a yi alaƙa da kai sai kana da shi ko kana da alaƙa da mai shi. Za a yi alaƙa da kai sai kana da abin da za ka iya mutum wata maslaha ta rayuwa, to zai iya sunkuya ma. Wayannan ba sa cikin wanda gobe alƙiyama za su shiga wannan inuwar a ƙarƙashin wannan tuta. Shine za a ga yau aƙidar da ta shiga zukatanmu, ko a gidaje, a zuriya, sai ga ƙarami ya zama babba, saboda me? Shi ake tsammanin za a karɓa aurensa, ko shi zai iya hidima, ko shi zai iya aurarwa. Wannan ba musulunci ba ne, mu kuma ba al'adar musulmi ba ne. Saboda ko mu a yarintar mu mun gani, talaka yana da ɗan uwa a nesa mai shi ko a kusa, ya zo biki, bai zo ɗaurin aure ba, bai zo murna ba, ya aiko mar da guduma, wallahi ana mai da gudumawar. Saboda ba abin da zai bayar ba ne damuwar, A'a, zumuncin ake buƙata. A yau sai ga wanda yake da mutunci, la'alla zuriya ɗaya akwai wanda ba sa gaishe shi, amma suna gaida na ƙasan ƙasansa, ana sunkuya masa saboda tunanin wani abu zai je ya zo. To jama'a, irin wannan mummunar ɗabi'ar za ta nesantar da kai da inuwar al'arshi Allah Maɗaukakin sarki gobe alƙiyama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai faɗa mana cikin masu shiga inuwar Allah, ya ce akwai mutumin da wata hulɗa ta haɗa shi da wata mace, in ana maganar kyawu Allah ya mata, in ana maganar matsayi ko daraja ko dukiya ko mulki ko matar wane, Allah ya kai ta duk matsayin da za a saurara mata. Sai ta kira mutum da neman ya zo ya yi lalata ya yi baɗala da ita, amma sai ya ƙi amincewa, ya ambata mata cewa shi yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Don za a iya mar barazanar a wurin aiki ne ka biya buƙata ka ci gaba a ɗaga matsayinka, in ba kai ba za ka rasa aikinka. To a nan wajibi ne ka yi haƙuri ka rasa aikinka. A'a, jari za a baka ko an buɗe ma wurin kasuwanci, a ƙarshe soyayya ta shiga, an nuna ma mai ake buƙata, in ba haka ba za ka bar wurin. To wajibinka ne ka haƙura, don waye mai azurtawa, waye mai bayarwa, su waye ba su? Allah madaukakin sarki. Wannan ɗabi'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari sama da shekara 1400 yayi wannan maganar, a yau ta zama ruwan dare a cikin al'umma. To kaga mafi muni, a ita mace ita take da kunyar da ba za ta iya neman namiji ba, wata mijinta ma ba za ta iya magana ba. To sai mu ga yanda a yau da samari da na gaba da su suke ƙoƙarin jan yara ƙanana jiki, suke lalata musu rayuwa don ƴan wasu buƙatu da za a biya musu na darahima ma'adudatin. Kaga duk mai wannan ɗabi'ar, wallahi ba shi ba al'arshin Allah gobe alƙiyama. Jama'a mu gane, wanda suke inuwar al'arshi, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga duniya ya ba su certificate da ya fa na aljanna. Wanda baya ƙarƙashin inuwar al'arshi zai yi fama a filin hisabi, to ɗayan biyu ne, ko ya sa a gafarta mar a wurin ya tsallake da ƙyar, ko sai ya je jahannama an wanke shi, ko kuma in ya shiga ‘yan kalidi na fiha abada. Allah kiyashe mu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam na biyun ƙarshe sai ce da mutumin da ya tashi yin sadaka, ko zai yi kyauta, ko zai yi alkhairi, ko zai yi wani abu da dukiyarsa wanda yake na neman lada, yayin da dama ta tashi za ta yi, an ɓoye, hagu ba ta sani ba. Wannan sananniyar Hausa ce. Yani zai yi alkhairi amma baya so kowa ya sani, alkhairin zai ƙare tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki. To duk wanda yake amfani da dukiyarsa fi sabilillah ta kowace irin fuska, amma yana neman kar wani ya sani in ba Allahnsa ba, to yana cikin mutanen da Allah zai musu wannan alfarmar gobe alƙiyama ya sa su a inuwa. Kun ga wajibi ne mu ƙoƙari mu kiyaye, ba irin yanzu ba. Akwai da 'yan siyasa da alhazan gari, akwai wanda in zai abu sai an nemo 'yan midiya an ɗora. To ta nan ɗin ta wata fuska a nassance, a ƙur'anance, akwai fuskar da in niyya ta kyautata wannan ɗin bai zama laifi ba. Saboda Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'mahi, sadakar da kuka yi in kun bayyana, la'alla niyyar dan wani ya gani shi ma ya zabura ya aikata, kaga ya zama hanyar jan hankali. Allah ya ce to madalla da wannan abin da kuka bai zama laifi ba, amma in kayi dan a gani a yaba, to aiki kuma ya lalace. Yayan wa musulmai, na ƙarshe shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana duk mutumin da Yake ɓanta shi kaɗai, ya'ani ba kowa a wurin, a gida ne, a daji ne, yana karatun Alƙur'ani, ko ya tuna girman Allah, ko yana wani ambatan Allah Maɗaukakin Sarki, sai zuciyarsa ta narke, har ya kai ga zubar da hawaye sabida duba girman Allah da duba ƙudura ta Ubangiji. To wanda ya zub da hawaye don jin tsoron Allah, ba mai ganinsa shi shi kaɗai, wanda wannan ɗabi'ar masu ƙiyamun laili, masu sallar dare sun fi cin gajiyarta, musamman wanda yana karanta Alƙur'anin kuma yana jin ma'anar me Alƙur'anin yake faɗa. Jama'a, yau shekara 25 da jaddada shari'ar Musulunci a ƙasar nan Najeriya. Dan a Zamfara da aka yi, an yi ta a shekara ta 2000 ne. Wanda ya jaddada shari'a shine Yariman Bakura, Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ya kwaɗaitar da Yarima wurin koyon karatun addini, Allah ya jarabce shi da yawan son zuwa umara da aikin hajji. Tun ana Kaduna State, ba a ware Katsina da Zamfara ba. A lokacin ma yayi kwamishina. In an je haramin Makka ana sallah, sai ji liman ya fashe da kuka. Sai ga da gefensa ana sallah suna kuka, shi kuma ƙeƙam. Idan na a ƙaiƙashe. Sai ke tambaya, wai me yasa waɗannan in ana sallah suna kuka, mu kuma idan mu kaman busasshen sanda? Aka ce ai su suna jin ma'anar abin da Ƙur'anin yake faɗa, kaman da Hausa ake sallar. Sai ga to me ya wajaba a gare shi? Ya dawo shi ma gida ya matsa da karatun Alƙur'ani da sanin ma'anarsa, dan in ana sallah yana jin ma'anar me ake faɗa. Wannan shine abin da ya kaɗo hankalinsa zuwa ga karatun addini. Yau ga gajiyar da muke ci, aƙalla an dawo shari'a da Ƙur'ani da hadisi da mazhabar Malikiya a cikin kotunanmu, da kai da wanda yake Saudiya fa duk ɗaya a Najeriya, da Ƙur'ani ake ma shari'a. Albarkacin wa? Wannan bawan Allah. Albarkacin mai karatun addini da ya da karatun ya ratsa shi. Sadaka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ambata mana wanda yake ambatan Allah, kaga ba zai yi ka samu wannan darajar ba sai kana sanin ma'ana. Muna roƙon Allah ya sanya mu daga cikin wayannan mutane guda bakwai. Muna roƙon Allah ya kare mu daga fita daga cikin wayannan siffofi guda bakwai. Muna roƙon Allah ya ba mu tsarkin niyya a cikin ayyukanmu. Subhanakallahumma bihamdika, nastaghfiruka allahumma natubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.